Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya ce babu wani nau'in bita da ƙulli da zai hana shi ci gaba da adawa da gwamnatin Najeriya, wadda a cewarsa ta jefa al'ummar Najeriya a cikin mummunan yanayi. El-Rufa'i ya bayyana haka ne a zantawarsa da kafar BBC jim kaɗan bayan dawowarsa daga ƙasar Masar. A ranar Alhamis 12 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, jami'an tsaro suka yi yunƙurin kama shi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, jim kaɗan bayan isarsa Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta fitar da jadawalin babban zaɓen 2027, inda ta bayyana ranakun zaɓe da na zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa da kuma lokacin da za a fara yaƙin neman zaɓe da rijistar masu zaɓe. Hukumar ta ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ranar Asabar 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027, yayin da za a gudanar da zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihohi bayan makonni 2, wato ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2027. Hukumar ta ce jam'iyyun siyasa za su fara yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya daga ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2026 zuwa ranar 19 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027. Manyan baƙi sun taru a Abuja a ranar Juma'ar nan domin tunawa da cika shekaru 50 da kisan tsohon shugaban Najeriya Murtala Ramat Muhammad. An kashe tsohon shugaban Najeriya Janar Murtala Muhammad a Legas tare da wasu daga cikin masu taimaka masa a wani yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a ranar 13 ga watan Fabrairu na shekara ta 1976. Jami'an rundunar sojin Najeriya sun ajiye furanni domin girmama shi tare da sauran manyan baƙi da suka halarci bikin tunawar. Hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP ta ceto tare da dawo da matasa 'yan Najeriya 23 da ake zargin sun fada hannun masu safarar mutane a ƙasar Thailand. Babban daraktan hukumar Binta Adamu Bello ta bayyana hakan a ranar Laraba, inda ta gargaɗi jama'a kan wata sabuwar hanyar safarar mutane zuwa yankin kudancin Asiya domin aikata laifukan intanet. Shugaban sashen yaɗa labarai na NAPTIP Vincent Adekoye ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa an gudanar da aikin ceton ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Eden Myanmar da kuma taimako daga gwamnatin Birtaniya. Hukumar leƙen asiri ta ƙasar Ukraine ta bayyana cewa ta gano wasu 'yan Najeriya biyu da aka kashe a matsayin sojojin haya a Rasha yayin farmakin da suka kai a yankin Luhansk. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis tare da hotunan mutanen, inda ta nuna su kafin mutuwarsu da kuma wani hoto da ya shafi iyalan ɗaya daga cikinsu. Bayanin hakan na zuwa ne makonni 2 bayan samun labarin rasuwar matashi a Kano wanda ake zargin ya shiga aikin soja na haya a ƙasar Rasha. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.